Kofina Films Production, Abuja.
Ka daina ganin laifina, Falalu. Ƙaunar abin da ya kama alƙawari ne shi yasa nake faɗin haka. Da ka san inda nake ji a cikin zuciyata, da sai ka tausaya min sosai fiye da kawwa.
Hajara, wai ya kike so in yi da raina ne? Duk duniyan nan ban fi kowa san ganin na daɗaɗa miki ba. Ta yaya zan yi in cika miki burinki bayan kishiyarki ta hana ni wannan damar?
Ka fi kowa iko da wannan 'yan. ‘Yarka ce fa. Me yasa ba za ka buga ƙirji ka yi iko da ita ba? Ina buƙatar ta kusa da ni, don Allah ka yi haƙuri ka kawo min ita.
Hajara, na yi miki alkawari duk wani abu da kika sani in iko na ne zan mallaka miki shi. Ummi ƴata ce. Duk wani abu da kike tunani dama ta ce, amma ta yaya zan yi in yi hakan bayan kin san ina tare da wannan matsalar haka? Na san duk abin da kike so zan iya baki idan ina da ikon baki, amma in yin hakan shine zai kawo miki farin ciki. Duk ma me za a yi, ina mai tabbatar miki na miki alkawari zan baki Ummi.
Don Allah ka kawo min Ummi, don Allah. Kai ƙoƙari ka kawo min Ummi, ina buƙatar ta.
Ki haƙuri Hajara, zan baki Ummi. Na san dai akwai ƙalubale mai yawa tsakanina da Rukayya, amma zan tabbatar miki in dai miƙa miki Ummi shine zai samar miki da farin ciki a gidan nan. Na tabbatar miki, sai dai abin da ya fi ƙarfi na. Ki haƙuri, wallahi na miki wannan alƙawarin.
Amin wa alaikum assalam. Falalu, lafiya na garanka a ɓace, me faru?
Kin san ma kuma me ya faru, kin riga kin sani. Kin hana ni cika alƙawarin da na ɗauka. Saboda haka duk wani damuwa ma ai ke kika samun damuwa, ke ce silar damun abin da yake damu.
Alƙawarin me kuma na hana ka cikawa?
Kin hana in ba Hajara Ummi. Kuma na riga na yi mata alƙawari.
Wannan alƙawari tsakaninka da Hajara, ko kuka sani. Ni fa bari ma ka ji in gaya maka. Tun da ka auro Hajara ka kawo ta cikin gidan nan, ni ba son ta nake yi ba. Tun daga ranar farin ciki ya ƙaurace min, dan me zan ɗauki ‘yata in bata? Idan ku na bata ‘yata, ai ya nuna alama ina ƙauna kuma ina farin ciki.
Dakata. Ya kamata ki sani. Ba kya tunani Ubangijin da ya baki ita ma zai iya bata? Kuma Allah ne mai yin ikonsa akan irin wannan al'amari. Yanzu ke ba za ki iya tausaya mata bisa halin da take ciki ba?
To ka san Allah ne yake bayarwa, ni kake ƙoƙarin raba ni da nawa? Sai ka bar min nawa, ni ma ka min addu'an Allah ya taya ni riƙon tarbiyyansu. Kawai.
Fadalu kenan. Soyayya suka ce yaƙi? Haka ake yin ta?
Ki yanzu biki ɗauki cewa soyayya yaƙi ba ne? Ai ni abin da na ɗauka duk abin da mutum yake nema kawai fafurtu yaƙi ne. Saboda haka in dai soyayya ne a kanki, to ina tabbatar miki yaƙi zan ɗaura da kowaye domin tabbacin cewa sai na mallake ki.
Ka ce kenan za ka iya rasa wani abun saboda son da kake mun.
Hajara, yanzu kina tunanin ni akwai abin da Allah zai bani ma a ce wai a kanki ba zan iya sadaukar da rayuwata ba? Ai duk abin da kike tunani in dai a kanki ne, wallahi ko me nawa zan iya sadaukar miki da shi.
Ba ma so nake ka rasa wani abun ba. So nake kawai ka mallaka min wani abu wanda Allah ya azurta ka da shi a rayuwa.
Tabbas in dai kin san mallaki na ne, ko me faɗi na miki alƙawari zan mallaka miki.
Ka min alƙawari?
Ƙwarai kuwa.
Ina son ka mallaka min Ummi. Ya zamanto ni ce mahaifiyarta ta har abada.
In dai wannan matsala maganar Ummi? In dai maganar Ummi ne, ina mai tabbatar miki Ummi ki ji a ranki cewa da zarar kin shigo gida na miƙa miki Ummi, Ummi tana hannunki har abada.
So na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Baby na kenan. Kai, I love you.
A Fadil, abin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka, na ce ta turo min kai. Bayan zama da muka yi da bincike da muka yi a kanta, ta tabbatar mana ba wanda take so sai kai. Mu kuma ya zame mana wajibi mu sanar da kai halin da take ciki. A gaskiya Hajara tana fama da wata larura wanda ya zama wajibi mu sanar da kai. Lokacin tun tana makaranta tana sakandare aka ba ta wani magani da ya fi ƙarfinta, tana fama da ciwon mara. Wannan shi ne makasudi da musabbabin da bayan na kai ta aka yi bincike, manyan likitoci suka masana wannan ɓangare suka sanar da ni cewar Hajara ba za ta iya haihuwa ba. Ina so in sanar da kai, Hajara ba za ta iya haihuwa da kai. Ya kai shiru?
Ba komai Alhaji, ba komai.
Malin, kada ka damu, ka gaya mun gaskiya menene a ranka. Ka sani a gaskiyar lamari Hajara ba za ta iya haihuwa ba. Shi ne sakamakon da likitoci suka sanar da mu.
To, Alhaji, ita larura Ba wanda ya fi ƙarfin Ubangiji ya jarabce shi da ita a kowane irin yanayi yake. Kuma wannan larura da ya jarabci Hajara da ita ba zai sa in canja tunani ba. Dan so ina son Hajara tsakanina da Allah, kuma ina mai tabbatar maka Alhaji, ni daga ɓangare na Hajara ba za ta ga wani canji ko gazawa ko wani abu da zai kawo mata wani damuwa akan wannan matsalar ba. Ina tabbatar maka ba zan baka kunya ba, kuma Hajara ina son ta tsakani da Allah. Na kuma gode da kyau da kyau Alhaji.
To, Fadlu, Allah ya ma albarka. Wannan abu ya bani mamaki matuƙa, amma Allah ya sanya alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya albarka.
Haba Hajara, me yasa za ki sanar da ni duk wata damuwa ta ki bayan kin sani cewa damuwar ki damuwa ta ce?
Wannan shine dalilin da yasa na je ka bani Ummi. Domin ita kaɗai ce za ta iya magance damuwata. Ina son ɗa kusa da ni.
Na san da haka. Zan baki Ummi, amma ki sani ba haƙƙina ba ne ni kaɗai da ya rataya a kan iko akan baki Ummi. Amma kin sani idan yin haka shi zai daɗaɗa miki rai. Dole ne in yi duk yadda zan yi domin tabbatar na daɗaɗa miki. In dai wannan ne, ina tabbatar miki sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ki haƙuri. Mu shiga ɗaki.